Inda zai gudu.
Gaba da shi zan gudu.
A'a, wallahi ba inda zai gudu.
Tunda Raba da shi, ba gashi ba.
Inda zai gudu.
Kai ne kake zuwa kake ciwo kugu ko?
Me yake faruwa ne?
Gashi nan.
Kaga, kaga, Anas, Anas, kaga, ba wani, kana ji? Ba sai ka sa masa handcuff ba.
Gaba da shi.
Ba sai
Ai ban ga abin da ya sama. Ai na san act din da ya cika samun handcuff.
Zai shiga.
Idan ni abin da ba shi ba, akwai abin da zan iya samun handcuff.
Anas zai shiga.
Akwai abin da zan iya samun handcuff.
Ya shiga to. Kaga.
Akwai abin da zan iya samun handcuff. Ban yi laifin da zaka samun handcuff. Ba abin da na ma kai zaka kama ni ba. Ina me ba inda ka kama ni?
Kar ka sa masa Zai shiga.
Me ya faru ɗinka na cewa za ka kama ni? Me ina court, ina ba ɗinka za ka kama ni?
Ya zai shiga, Anas, wait, kana ji, zai shiga. Ya. Zai shiga, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka shiga kawai. Ka shiga, ka shiga.
Wallahi ban yi abin da zai ban shiga mashin nan ba, zan shiga ba.
We are all we are all one in one community.
Menene Amma ana san ka san doka.
We are all in one community.
Na san ya san ka san doka ko?
Eh, eh.
Kowa ya san doka a cikin su. Aiwa, ba damu, a san doka.
Kar ku sa masa. A, kar ka Kar ka sa masa.
Ido na.
Wannan bidiyon wani matashi ne wanda a halin yanzu ya karaɗa social media, wanda 'yan sanda suke ƙoƙarin kama shi, shi kuma ya ƙi ya yarda su kama shi. Saɓanin haka ma ya ɗauki waya yana ɗaukan bidiyo, kuma yana iƙirarin cewa ba a isa a kama shi ba. Sai dai yana da gaskiya ko ko babu? Ku bibiye mu domin ku tabbatar da haka. Mu kalli bidiyon nan tare da ku.
Al'umma, wannan zaluncin da aka yi wa'annan 'yan sandan na Ja'oji Division a local government ɗin Kumbotso, wannan zaluncin ba za mu bar shi ba, saboda waɗannan 'yan sandan sun kasance suna zuwa su tare hanya kawai, su tare inda 'yan arewa suka san suna faka, suna ɗaukar fasinja, suna sauke, ya zo su dinga faka kan mutum, suna cewa no parking, kuma babu wani allo da ya nuna no parking. Sannan gurin titi ne, kamar yadda titi za ku ga duk wani titi, babban titi, za ku ga idan ka zo daidai junction, kafin junction za ga an fitar da wani guri inda kamar ɗan arewa zai iya shiga ya faka ko mai mota. Daidai nan gurin suke tsayawa a nan Total. So ku duba irin cin mutuncin da kun gana, handcuff ne suka sa suka matse mun hannu, banda tear gas da suka sa suka watse mun ido na, banda wayannan ciwukan da suka jijjima. Gashi nan kuna gani, duk ga ciwuka sun jijjimin. Sannan suka samu handcuff a kafana, ina tsaye suka matse, ga shawul ɗinta nan kuna gani, suka matse ni, ga kayana sun yayyaga min kayana, wai a lallai sai sun sani a cikin adaidaita sahu. Kuma 'yan sanda ne wanda sun fito, babu wani ID card da yake nuna 'yan sanda ne, sun fito da kayan gida. Sannan na yi magana na ce, yallaɓai, bai kamata a ce kuna kawo mutane a gurin nan ba, tunda gurin nan ba ku rubuta no parking ba, babu wata official announcement da aka yi na gurin nan an daina parking. Kawai kuna zuwa kuna ɓoyewa, ɓuya kuke a cikin kwastomomi, wayanda ma'ana fasinjojin a dai sau ɓuya suke a cikin fasinjoji, tunda babu uniform a jikinsu, kana parkawa sai su kama ka. Na ce amma a yi haƙuri don Allah a sake mu, sauri muke. A lokacin fa kenan. Daga nan kawai ɗan sanda wai ni wane in bar gurin. Na ce masa ba zan bar gurin ba, ɗan ƙasa ne ni, ina da ikon tsayawa ana, kuma ina da ikon jin dalili, ni ɗan jarida ne. Na faɗa masa haka, amma ya ce dole sai na gurin. Ya fara zagi na, bayan zagi kuma ya zo dole ya zama handcuff da ƙarfi. Kuna gani, wai dole sai ya samu handcuff da ƙarfi. Suka jijji min ciwo kamar yadda kuke gani, ga su hannaye na da sun jijji min ciwo, suka min targaɗe. Yanzu insha Allah kemis zan tafi daga nan. Ga kayana da suka farka min nan fa, ɗan sanda ne da wannan ta'addancin, ɗan sanda da wannan ta'addancin. Takalma na duk sun tafi a can, gashi na sai ɗaya nake tafi da shi. Don haka wannan zaluncin, al'umma, ba za mu bar wannan zaluncin ba. Kai tsaye na kira PPRO na Kano a lokacin da abin yake faruwa, na kira shi video call kuma ya gani, kuma ya kira DPO na wannan division din. DPO ya ce su cire mun handcuff. A lokacin sun cire mun handcuff. Yan DPO ya ce in je gurinsa, zan ci, amma ina so a fara min treating saboda tear gas ya shiga cikin jikina sosai, sun feffesa min tear gas.
Har ila yanzu dai matashin wanda bayan ya samu ya kuɓuta daga hannun 'yan sandan, ba su samu tafiya da shi ba.
Da yawa, insha Allah.
Sai dai kuma bayan haka ya haɗa zanga-zanga, watakan ya haɗa gungun matasa wanda suke faɗin abin da bai kamata ba wanda ake yi a halin yanzu. Mu kalla tare.
Al'umma, kamar yadda kuke gani, nan gurin titin Surat kenan cikin garin jihar Kano. Wannan junction din Total kenan, junction din Woki Police Station. Dan Allah mu dan ya haka su gani mutane. Gaskiya ne. Kun ga nan gurin? Hello? Nan gurin 'yan sandan division din Ja'oji suna zuwa nan gurin suna fakawa da adaidaita sahu, ba uniform a jikinsu. Duk wanda ya zo nan gurin zai faka dan arewa sau nan daidai gidan man nan, ka haska musu gidan man.
Idan suka zo nan gurin suka faka, duk wanda ya ajiye fasinja ko zai ɗauka, sai su kama shi su ce masa nan gurin ba gurin parking ba. Abin tambaya shine, ba a sa allon no parking ba, ba su sanar a rubuce zuwa ga al'ummar yankin ba. Faɗa gurin nan duk inda a titi.
Shi mai koke.
Zan nuna muku hoton gurin yanzu.
Bari na mai koke bai ce komai ba. Mai koke bai ce a rubuta no parking. A duko.
Duk inda titi ya zama kamar haka, guri ne na yin parking, inda zaka faka ka ɗauki mutum ko ka aje mutum. Wannan doka ce wacce za mu sa lauyoyi yanzu su yi rubutu a kai. Sun kama ɗan arewa wanda nake ciki, zan je office na mota na office na arewa. Da suka kama ɗan arewa, sai suka ce masa gurin ba parking. Da suka ce gurin ba parking, sai na ce ai ba mu ga allon ba parking ba. Wannan dalilin yasa wani ɗan sanda a cikin su, wanda already na san shi, na san irin zaluncin sa, yake ce min na bar wannan gurin. Yake ce min na bar gurin. Nake ce masa ni am citizen, bayan citizen kuma ni ɗan jarida ne, ni social media activist ne. Na ce masa naka ba zan bar nan gurin ba, gurin nan ni ɗan ƙasa ne, ina da na tsaya. Dalilin da yasa ya zo ya fara duka na kenan. Ga yanda ya ji min ciwo, ga yanda suka san samun handcuff alalai, sun kama ni sun tafi da ni. So na kira PPRO na garin jihar Kano, DSP Adala Nuna Kiyawa, yayi magana da su, an kira DPO, sun sa an cire wannan handcuff ɗin. Amma zaluncin nake so al'umma su sani, dukkanin lauyoyi su sani. Wannan shine komanda, ka shigo su ganka.
Komanda ne na Shagar.
Na Shagar Quarters.
Eh, na vigilante.
Wannan ya tsaya tsayin daka akan wannan maganar, akan su sake ni, su cire min handcuff. Na ce musu babu inda doka ta ba da dama kana ɗan sanda ka zo ka kama ni, ba wani permit kawai ka zo ka kama ni a wani dalilin. Kai ka sa kayan gida, ni na sa kayan gida, ta yaya za a gane kai ɗan sanda ne? Ka zo ka kawai ka zo ka fara ka yayyaga min kaya. So wannan kayan da aka yayyaga min da takalma na da jimin ciwo da aka yi, ina jira kuma ina tabbatar da cewa sai na bi haƙƙina. Wannan kuma cin mutunci ne wanda
Sai dai a halin yanzu masu ruwa da tsaki a cikin 'yan sandan sun shiga al'amarin. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Za mu kawo muku bidiyon da 'yan sanda suka shiga al'amarin nan ba da jimawa ba. Ku bibiye mu ta hanyar danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus.